To, Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi tayyibin tahirin wa ashabil hudatil muhtadin wa tabi'in wa tabi'in bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina gaishe ku baki ɗaya, a mazanku da matanku, kuma ina taya mu murna da wannan rana wadda ita ce Abdalul Ayyam. Wannan rana ta Arfa babu wata rana mai girmanta, kamar yadda babu wani dare mai girman daren Lailatul Qadri. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina a ranar Juma'a, ranar Arfa. Ranar Arfa saboda falalanta tana da sunaye da yawa. Dama Laraba suna cewa wai kasartul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Saboda haka ana kiran ranar Arfa yawmut talaqi, ana kiranta yawmul jam'i, ana kiran ranar Arfa yawmul wuqufi, ana kiran ranar Arfa yawmul hajjil akbari, ana kiran ranar Arfa a yawmu arafata. Me yasa ake kiran Arfa Arfa? Akwai maganganu guda uku da malamai suka yi. Magana ta farko, malamai suka ce an sa wa Arfa Arfa li'annan nasu ya ta'arafu na fihi, domin mutane suna sanin junan nakinsu a cikin wannan rana ta Arfa. Dama Ubangiji ya faɗi, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. To ranan Arfa ana sanin juna. Sai waɗansu malamai suka ce a'a, ba wannan ba ne yasa aka sa wa Arfa Arfa. Maganan dalilin da yasa aka sa mata Arfa shine mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ɗauki Annabi Ibrahim alaihi salam ya kewaya da shi, ya nuna masa alamomi na ayyukan hajji. To daga nan ne idan ya karantar da shi, ya karantar da shi, sai ce masa a arafta, a arafta, shi kuma sai ce araftu, araftu, ka gane, ka gane, shi kuma sai ce na gane, na gane. To sai aka sa ma Arfa Arfa saboda wannan. Magana ta uku, malamai suka ce Annabi Adamu alaihi salam lokacin da Allah ya sauko da su ƙasa da shi da sai da Hawwa alaihi salam, to sun yi shekaru da yawa ba su haɗu ba. Da Allah ya tashi haɗa su, sai ya haɗa su ranar Arfa. To shine wannan haɗuwar da suka yi suka gane juna, sai aka sa wa ranar yawmu arafata. To wannan rana tana da girma ƙwarai, ita ce rana ƙwaya ɗaya tilo wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware wa ma'aiki annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi sallama, har annabawa da manzanni suna sakkowa a wannan rana su ma ai wannan aiki da su. Hatta Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda yake ya gaya mana huwa ma'akum aina ma kuntum, amma Allah Tabaraka wa ta'ala yana sakkowa, sakkowa irin ta rahama, sakkowa irin na baiwa, sakkowa irin na kyauta, irin sakkowan da ya dace da zatinsa. Yana gafarta wa bayi zunubansu, yana ba su baiwa. Saboda rana ce wadda ba a san wato saban Allah. Dama mun sani cewa watan ma baki ɗaya, fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kawunanku a cikinsu, kamar yadda Allah ya faɗi. To sannan kuma rana ce wadda take ba a san yawan zunubai, yawan sabo, ba a san yawan kalle-kalle, yawan hange-hange, yawan gane-gane, yawan leke-leke. Sannan ba a san yawan jiye-jiye, kowane zancen banza ba a so ka ji shi. Sannan ba a san yawan shaƙe-shaƙe, duk wani hayaƙi na banza na haram kakka shaƙe shi. Sannan ba a san ciye-ciye, azumi ake so ka yi. Sannan ba a san zage-zage. Sannan ba a san wato yawan taɓe-taɓe. Sannan ba a san doke-doke. Sannan ba a san wato yawan kashe-kashe da sauransu. Rana ce da ake son yawan zikiri, kuma zikirin da ake so aka fi so ka yi shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan ana son karatun Alkur'ani, ana son yawan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana son zumunci, ana son yawan sadaka a wannan rana ta Arfa. Wanda suke tsaye a Arfa su ba sa yin azumi, amma mu da muke gida mu ana so mu azumi. Ana son ayyuka masu kyau a wannan rana yau mu arafata. Rana ce mai girma ƙwarai da gaske, rana ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke gafartawa bayi. Babu ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ganin shedan a wulakance, a kaskance, a tozarce, yayi butu-butu, gashin kansa ya dudunkule, idansa yayi ja, bakinsa yana kumfa, yana huci, rigarsa ta kikkece, an masa jina-jina, an wulakantar da shi kamar ranar Arfa. Ba wani abu ne ya janyo masa bakin ciki da bacin rai, saboda rahama da ya ga tana sauka kamar ruwan sama da bakin ƙwarya. To wannan rana rana ce da Allah ke gafarta wa bayi zunubansu. Ba a so bawa ya saba wa Allah a cikin wannan rana. Wannan shine abubuwan da ake nema a wannan rana yawmu arfata.
Allah ya ba mu albarka wannan rana, kuma Allah ya taimake mu mu sada zumunci, domin sada zumunci a wannan rana ta fi sallah, ta fi azumi, ta fi zikiri, ta fi sadaka. Kuma haɗa tsakanin masu saɓani guda biyu shine islahu zatul bain. Annabi yana cewa ala ukhbirukum bi khairin min as-salati was-siyami was-sadaqati. Wato wani aiki ne ya fi sallarku, ya fi azuminku, ya fi sadaka? Suka ce muna so ya Rasulallah. Ya ce gyara tsakanin mutum biyu wanda suke da saɓani da juna. Saboda ka kai ƙoƙari ranar Arfa, ko mutum biyu miji da mata ka shirya, ko kuma aboki da aboki, ko makwabci da makwabci, ko musulmi da musulmi ka shirya su. Saboda haka Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.